Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Kaiton So, wallafa ta Hafsat Hafnan, wadda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji baffan Asma zai tafi da ita birni. Har muka tana ce ƙawayenta a sannu zan shayar da ku madarar mamaki, lokaci kawai nake jira. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. To, gashi a yau burin Asma ya cika, dan babban burinta na farko shine ta ganta kawai a birni. Komai zai biyo baya, dan an ce sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. A yau tana hango kanta cikar burinta, mafarkinta ya kusa zamowa gaskiya. Babu abin da Asma take buri a rayuwa kamar ta ganta cikin daula, ita ma ana damawa da ita kamar da yadda ake yawan ba su labarin matan birni, matan masu gidan rana kenan. Sanda su Baffa Gambo suka zo wucewa, suka aje zancen akan cewa idan ta kammala aji 5 ɗin da take za su zo su tafi da ita. Wani kukan kura ta sakar musu ta ce, Allah ya kashe ta, ba su isa ba fa, ƙafarsu ƙafarta. Bokokan banza da wofi, ai ita ta gama makaranta a Bodinga, sai dai ta birni, don haka ya zama dole su tafi da ita ko kuma ta kashe kanta. Can zancen kisa ya saka iyayen ta ruɗewa, don babu abin da suka tsana kamar ganin ɓacin ran shalelansu, musamman Malam Sani. Ya tsani ganin Asma'unsa cikin ƙunci, sai ka ga nan da nan ya susuce, ya koma ɗan dolo a kanta. Haka nan dai aka yi mata duk wani abin da take so gudun ɓacin ranta. To iyaye hattara dai. Babu yadda aka iya illa haɗa yanata yanata suka damƙa masa ita. Kafin tafiyarsu sai da iyayenta suka zauna da ita suka yi mata nasiha mai ratsa jiki akan ta riƙi baffanta da matarsa tamkar su ne waɗanda suka yi sanadin zuwanta duniya. Don daga rana irin ta yau ta zama tasu halak malak, ta girmama su sannan kuma ta guji ɓata rayukansu da sauransu dai. Kunnuwa kurum ta kasa musu tamkar da gaske, dai maganganun na shigarta. A halin yana shiga ne ta kunnen dama sannan ya fita ta kunnen hagu. A zuciyarta ma cewa take duk ku yi ku gama, dan ni na riga da na tsara yadda zan tafiyar da rayuwata. Kuma idan har wani a cikin sai ƙoƙarin kawo min wargi, to fa wallahi ba zan raga masa ba. Hatta ku kanku iyayen nawa. Don haka hattara tun wuri. Komawa Asma gidan baffanta, an ɗan so a yi daga da ita don a farko yin aminta da zancen taimakon innata Bilki da suyan ƙosan da doya da take kullum a bakin titi. A cewar ta ya za a budurwa kamar ta ta dinga tsayawa bakin titi da sunan soya ƙosai da doya na siyarwa. Kowa na wucewa yana kallon ta, ita a ganin ta abin kunya ne. Kai tsaye ta faɗa musu hakan, don ita Asma ba ta shayin kowa. Duk girman ka sai ta gaya maka gaskiyar abin da ke ranta. Babu zancen kunya ko tsoro, don a cewar ta baka da wuta ko aljanna saka ta. Ba su yi mamakin zancen ta ba, don sun riga sun san cewa za a raina nata kawai idan ta so take taya innar kwaso kaya zuwa titi sai ta koma gida. Idan ta gama kuma sai ta zo ta kwashe kayan zuwa gida. Ana haka ne fa aka sama mata wata makarantar gwamnati ta ci gaba da karatunta, aji 6 direct aka saka ta. Anguwarsu middle class area ne, ma'ana ba za ka ce unguwar masu ƙarfi ba, haka kuma ba za ka ce unguwar masu kuɗin gaske ba ce, wato tsaka-tsaki kenan. Sai dai a cikinsu duk akwai wani babban lauya mai rufin asiri sosai, don kan ba laifi yana da kuɗi. Barista Aminullah Adam sunansa kenan. Matarsa ɗaya mai suna Hajiya Jamila, wacce ta rasu wajen haihuwar ɗanta na uku, Muhammad Nabil shine babba, sai Jalilu mai bi masa, sannan Auta Mujahid. Tun bayan mutuwar Hajiya Jamila, ko da rana ɗaya tunanin ƙarar aure bai taɓa zuwa wa Alhaji Aminu a rai ba. Don shi baya son ya aure wacce za ta zo ta musguna wa 'ya'yansa, ababen tunƙahonsa. Shi yasa har yanzu shiru kake ji da zancen auren. In aka masa magana cewa zaman yaran haka ba mai kwaɓa bai dace ba, sai ka ji ya ce har yanzu bai ga wacce ta dace da rayuwarsa da ta iyalansa ba tukunna. Tun zuwa Asma garin ta ji kawai Jalila 'yar gidan barista na burge ta, saboda ƙulla ƙawance da 'ya'yan masu gidan rana yana ɗaya daga cikin burinta. Sai ta san yadda ta yi ta cusa kanta ga shiga rayuwar baiwar Allah Jalila, wacce ko kaɗan ita ba ta da kazar-kazar da mutum kamar ita Asma. Komanta da sanyi da kuma aji take yin sa.
Wasu har mamakin ta suke da take 'yar ƙanƙanuwarta, amma har ta san class. Ga kamun kai, kuma duk da cewa suna da kuɗin, hakan bai sa ta zamo ɗaya daga cikin irin 'ya'yan nan masu ɗagawa da nuna cewa ai su ɗin 'ya'yan masu shi ne ba ne. A'a, yaran Alhaji Aminu sun samu home training sosai, don baya bari ya lalata su da kuɗin da yake da su. Sannan a hankali har ƙawance mai ƙarfi shiga tsakaninsu, wanda har ta kai ta kawo ita Asma tana kwana gidan su Jalila. Amma ko da rana ɗaya Alhaji Aminu Allah bai taɓa bar ita Jalila ta kwana a gidan su Asmar ba, saboda shi fa ba wai son ƙawancen nasu yake ba, don shi tsaf ya riga ya karanci kowace irin yarinya ce Asma take burin zama nan gaba. Shi yasa yake son yayi iya bakin ƙoƙarinsa na ganin ya raba su, amma abin ya gagara, don ƙawancen nasu gaba yake ta yi. Bayan shekaru 6, tuni su Asma suka kammala babbar sakandare. Ita Asma tun ƙaramar sakandare aka tura ta makarantar kwana da ke Mabera mai suna GGC Government Girls College. Ita kuwa Jalila na je ka dawo take yi Iman International School da ke a NDLE Road. Duk hutun da za a da ƙyar Asma ke yadda ta je Bodinga, don ba ta ƙaunar zaman ƙauyen. A ganinta ita fa ta waye yanzu, babu ruwanta da 'yan ƙauye. Ƙawayenta ma tuni ta shuka musu rashin mutunci wani zuwa da taɓa yi, su kuwa ba su yi mamaki ba don sun san arana wai an saci zanin mahaukaciya. Samarin garin kuwa waɗanda suka nuna suna son ta, wankin babbar riga ta yi musu, ta aje su a gefe. Ita ala dole ta wuce ajinsu, shi yasa ko ta je can ma babu wanda ke kusa da ita. Daga kallo daga nesa sai binta da harara da kuma tsaki idan ta wuce. Wai samarin ma har planning yadda za su yi maganin ta suke, to har waye dai ba su ci nasara ba. Ita fa idan ba don matsa mata da su Baffa Gambo ke yi ba, to wallahi da babu inda za ta. Ita fa ko ƴar kewan nan da ake na iyaye ita san ba ta yi. Yadda za ta cimma burinta da ta sanya gaba kawai take yi. Su Asma an zama cikakkun 'yan mata, dama can ta ɗan girme ma Jalila, don aƙalla za ta bata shekaru 2. Asma tana da shekara 18 a yayin da Jalila ke da 16. Asma ta ɗara Jalila a kyau, nesa ba kusa ba, balle kuma abinka da jinin Fulani. Sai dai sambel take kamar dorina ba ƙiba. Ita kuwa Jalila a cike take gaba da bayanta. Irin ƙirarta ne ake kira da Coca-Cola shape mai jan hankali. Tana da ɗan kyanta, amma ba lallai ne ka gano hakan nata a kallo guda ba, sai ka ba da lokaci kana nazartar ta, to a sannan ne za ka san cewa tana da kyawunta. Jalila tana da skirt beauty ne. Asma ta zaɓi makarantar kwana ne ba don komai ba sai don ƙauracewa ayyukan inna, musamman soyan ƙosai da doya da take na siyarwa, sannan kuma don ta kuma ƙara buɗe ido da kyau. Ai kuwa ta haɗu da wayayyun ƙawaye a makaranta wanda suka koyar da ita abubuwa da dama, kuma da alamun ta ɗauki karatun da suka koyar da ita. Don kama har yanzu wannan dogon burin nata na son auren kyakkyawa kuma mai kuɗi na nan a maƙale a ranta. Har wa yau ta ƙi baiwa kowane saurayi damar samun wani gurbi a cikin zuciyarta, don a cewarta har yanzu bata ga wanda ya dace da ita kamar Barista Aminu Adam ba, mahaifin ƙawarta Jalila. Tun baya ba Asma ta mace a kan sansa, don Barista Aminu kamar yadda na faɗa a farko irin young father ɗin nan ne wanda ba sa tsufa, ko kaɗan shekarunsa baya nunawa. Ta ƙwayar ido ne kawai zaka san cewa wannan ɗin ba na yau ba ne, gashi handsome ne, daɗin daɗawa yana da kuɗi, amma ba irin mahaukacin kuɗin nan ba, kuɗi ne daidai misali. Barista Aminu ya tara duk wani qualities da Asma ke so a tattare da shi da mafarkinta. Shi yasa ta haukace tare da ɗimaucewa a kan sansa. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ita kaɗai ta san da wannan biki na zuciyarta, don ko da wasa ba ta bari Jalila ko wani na kusa da ita ya san da zancen ba. Ta ƙudurta a ranta cewa in dai har ita ɗin haifaffiyar Malam Sani da Furera ne, sannan kuma ba boka ba malam, sai ta cimma burinta akan Barista Aminu Adam. Har alƙawari ta ɗauka kan cewa shi da kansa zai zo ya furta mata kalmar so. Yasir Khalil Sifawa, mahaifinsa haifaffen garin Sifawa ne, shi da matarsa Hajiya Hauwa. Auren dangi ne suka yi wanda dama can haɗin iyaye ne. Alhaji Khalil Sifawa yana aiki ne a Federal Ministry of Finance. Ba laifi da akwai rufin asiri na Allah a tattare da su. Yasir Sifawa shine babban ɗansa namiji, sai ƙannensa mata biyu, Hajara da Naja'atu. Yasir graduate ne a inda ya karanci Applied Geophysics. Bayan dawowarsa sabis sai proceeding zuwa haɗa masters nashi. Tun da Yasir ya ƙyalla ido akan Asma, ya ji kawai yana son ta. Bai damu da halayyar da aka ce na tana da shi ba, don son ta yayi masa mugun kamu. Daɗinsa ɗaya tun da ya ji an ce duk iya shaidanta tana da kamun kai. Ba ta harkawa shashashin samaru.
Idan har suka nemi kawo mata zancen iskanci, kai ko hannunta ka taɓa sai ka gane baka da wayo. To ta nan ne take burge sa har ta ƙara samun matsayi a cikin zuciyarsa. Sau tari yakan nemi shigar da kansa gare ta, amma kuma sai kaga ya fasa, don kwarjini take masa, sai ya ji duk bai shirya mata ba. Ita ko uwar gayya bata ma san yana yi ba. Dan in dai kyau ne Yasir yana da shi na bugawa a jarida, amma ba shi da kuɗin da zai jawo hankalinta zuwa gare shi. Dan ita fa duk kyanka idan har baka da miƙaƙƙu, to fa da kai da useless ɗaya ne a gunta, dan ba za ka taɓa samun fuska ba. Gidan su Jalila da na su Asma yana fuskantar juna ne, a yayin da na su Yasir yana bayan layin su Jalila. Kenan haka na nufin a duk anguwa guda suke. Ita Jalila ta yi da jin son Yasir a cikin zuciyarta, dan ya kasance malamin Islamiyyar ƙaninta Mujahid ne. Tata Islamiyyar ita da Asma daban yake, hakan nan ta Mujahid daban. Ta Yasir shine ke koyar da ajin da Mujahid ɗin yake. A kullum idan Mujahid ya dawo daga Islamiyya, to bayi da wata magana sai ta malaminsa Malam Yasir, kyautatawarsa, kirkinsa da kuma iliminsa. Shi ne labarinsa da yake baiwa 'yan gida. To ta nan ne Jalila ta kamu da sansa da burinta a rayuwa ita kuma ta auri mutum mai kyautatawa mutane, sannan kuma mai ilimi wanda zai yi aiki da shi. Babu ruwanta da ko yana da dukiya ko babu. Farin ciki da kuma kwanciyar hankali su ne kawai take da buƙata a gidan aurenta. Kun ga opposite of Asma kenan. A lokacin da Yasir ya haɗa masters nasa, to a cikin period ɗin ne shi da family nasa duk suka ziyarci Sifawa, dan an daɗe ba su yi family traveling haka ba. Ashe dai tsautsayi ne ke kiransu. Rana ce wacce Yasir ba zai taɓa mantawa da shi ba har ya koma ga mahaliccinsa. Akan hanyarsa ta dawowa ne suka samu mummunan hatsari, wanda har mahaifinsa Alhaji Khalil Sifawa da ƙannensa mata biyu Hajara da Naja'atu duk suka rasu, suka rasa rayukansu a take. Hajiya Hauwa mahaifiyarsu kuwa ta samu karaya a hannun hagunta, yayin da shi kuma Yasir a take ganinsa ya ɗauke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka jarabe mu da hanyoyi mafi sauƙi. Yasir abu ba kamar wasa, likitoci sun yi iya bakin ƙoƙarinsu a kansa, amma an kasa gano matsalar idanuwansa. A ƙarshe cewa yayi a bar masa abinsa, kar a je garin neman ƙiba a samo rama, a je a sake ɓallo masa wata matsala. Gara kawai a barsa, idan Allah ya ce idon zai buɗu a nan gaba to alhamdulillah, idan kuma Allah ya ce hakan ba zai koma ba gare sa, to zai karɓi wannan jarabawa da hannu bibbiyu kuma ya gode masa. Ita kuwa Umma, wato mahaifiyarsu, ta samu matsala sosai ta tsintsiyar hannunta, wanda ya kai ga har yankewa, saboda dama can tana fama da ciwon suga. Ga kuma wannan matsalar da ta kunno kai. Tuni komai ya cakuɗe ya lalace, wanda dole ta sa aka yi saurin yanke tsintsiyar hannun guda kada cutar ta yi tsamari zuwa sauran gangar jikin. Haƙiƙa wannan family sun ga jarabawar Ubangiji, ga rashin da suka yi, sannan kuma ga wani iftila'i da ya saukar musu. Sun ci kuka, haka kuma da yawan mutane sun taya su. Daga ƙarshe suka rungumi ƙaddararsu. Ko da aka zo rabon gado, da gidan da suke zaune kawai suka tsira, sai kuma 'yan kuɗaɗe da ke banki tana bin Alhaji Khalil Sifawa maƙudan kuɗaɗe bashi, kuma kamar dai yadda na faɗa a farko, rufin asiri ne dai na Allah a tare da su. To shi yasa bayan an biya su bashi ne ba tsira da komai ba sai gidan da suke ciki, wanda four bedroom flat ne. A wannan lokaci kuma kowa nasu ya guje su. Duniya kenan, wato sai a lokacin da kake mutum ɗinka ake kula da kai, amma da iftila'i da ta sauka a kanka sai a juya maka baya. To hakan take ga su Yasir, kowa nasu ya watsar da su a gefe, kuma a lokacin ne suke matuƙar buƙatar kulawa. Haka Umma take aiki da sauran hannu ɗayan da ya rage mata. Wani abin burgewa ko shine, duk da Yasir baya gani, amma sai Allah ya bashi baiwar amfani da zuciya. Ma'ana yana gani da zuciyarsa, karatu da zuci, kai yana iya yin abin da wani mai ido biyun ma ba zai iya yi ba. Kuga ikon Allah, wato tun da Allah ya hana shi wannan, to bari ya masa baiwa ta wani hanya. Allah mai iko. Wasu lokutan ma yakan taya Umma ayyuka da zai ɗan iya ɗin. Zancen aiki kuwa babu shi, don ina kuwa zai iya zuwa aiki ba ido. Islamiyya ne dai bai fasa zuwa ba. Don har gida Mujahid ƙanin Jalila yake zuwa ya masa jagora, sannan kuma ya mai da shi gida a kullum. Randa idan ya ji jikin nasa ba daɗi kuma ya ce masa ya je abinsa, idan ya sami lafiya sai ya zo ya ci gaba da ya masa jagora. Ba laifi kuma suna samun taimakon mutane, musamman daga hannun manyan mutane, iyayen ɗalibansa da dai sauransa. Sannan kuma Umma na ɗan sai da itace, ta nan ne suke samu suke manejin rayuwarsu. A daidai wannan lokacin ne kuma su Asma sun soma karatu a Udosik ita da Jalila. Asma na karantar economics, a yayin da Jalila take karantar medicine. Asma ta sa rigima akan dole sai ita ma ta je jami'a.
Don a ganinta nan ne ƙarshen wayewa idan har tana son ta cimma burinta. Don ta ji ana cewa masu kuɗi nan suka fi maƙalewa 'yan matan jami'a. Kun ji fa, babu yadda Baffa Gambo ya iya illa yi mata abin da take so. Da yake yanzu abubuwa sun soma masa ɗan daidai, don a halin yanzu ya mallaki motocin kasuwa na kansa har kusan biyar, wanda ya baida su haya ana kawo masa kuɗaɗe. To alhamdulillah shine abin da Baffa Gambo zai ce. Don tuni dawowar Asma Sokoto hanyoyin samunsa ke ta buɗewa. Ya ɗauki hakan a zuwansa cewa Asma'u 'yar albarka ce, blessing to them. Shi yasa komai ta buƙata kai tsaye ke mata shi ba tare da ya tsaya dogon tunani ba. Gashi haihuwarsu dai shiru har yanzu, don har sun ma cimma rai a ganin su wace haihuwa kuma za su yi bayan sun soma manyanta. Sun dai rungumi Asma 'ya tilo ɗaya a gare su, kuma Allah ya raya musu ita. Sannan kuma ya kawo mata miji na gari. Wannan shine addu'arsu a kullum. A wannan lokaci ne kuma Yasir ya ji sha'awar tunkarar Asma da batun soyayya, tare da cewa ba lallai ne ta kalle shi ba, har kuma ta karɓe shi a matsayin masoyinta ba. Yana da lafiyarsa da komai ma, sannan da ɗan rufin asiri ma bata san da zamansa ba, balle ma a yanzu da ya zamo nakashashe kuma mai neman taimako. Da sauri dai ya kawar da wannan tunani, ya yanke shawarar jarraba sa'arsa ko za a dace. Don an ce kar ku fidda rai da tsammani akan abin da ba ku sani ba, ko wataƙila wannan abin shine alkhairinku. To fa, yanzu jama'a kuna ganin Asma za ta kalli Yasir kuwa? Amma nuna mana cewa za ta karɓe sa, amma ba wai son sa take ba. To me hakan ke nufi? Duk dai ku biyo mu a cikin wannan shiri, ku ji yadda za ta kasance. Wata ranar Asabar ce bayan su Yasir sun dawo daga Islamiyyar yamma, kamar dai kullum Mujahid na riƙe da hannunsa yana masa jagora zuwa gida. 'Yan unguwa ma suna tsokanarsa da ɗan jagora, amma ko a jikinsa, don sosai yake son ɗan makahon malamin nasa. Abokina, taimaka ka kai ni ƙofar gidan su Asma'u, Yasir ya ce wa Mujahid. Cike da mamaki Mujahid ɗin ya waigo yana duban sa kana ya ce, Malam, wace Asma'u? Asma dai wacce ka sani ƙawar 'yar uwarka Jalila. Sosai abin ya baiwa Mujahid mamaki. To me malam ya sa yake nema a wajen Asman, wacce bata san darajar ɗan adam ba? Ko dai wani laifin ta yi masa shine zai je har gidansu ya same sa. Tamkar Yasir ya san abin da zuciyar Mujahid ke raya masa, dan da sauri ya ce, saƙo zan bata, yi maza mu je kar a kira sallah mu rasa jam'i. Bayan sun isa suka tsaya a gefen ƙofar gidan. Malam mun iso, na shiga na kira maka ita ne? A cewar Mujahid. Ɗan dakata ina zuwa, ya faɗa yana mai lalubo aljihun wandonsa. Tan ya zaro wata 'yar farar takarda da aka masa rantsatsen ninki da rubutun ciki da ninkin duk aikin abokinsa Nura ne. A daren jiya ya tsitsiye shi akan sai ya rubuta masa wannan wasiƙa da zai baiwa Asmar. Haka yana faɗa a yayin da Nuran shi kuma yake rubuta. Ba dan ya so ba sai dan baya son a abokinsa wulaƙanci. Kawai zai siyo kansa a wajenta. Ko kaɗan yarinyar bata burge shi ba, dan kawai yadda take wulaƙanta mutane. Dan ƙawa Mujahid takarda ya ce ka kai mata wannan, idan ta karanta za ta fito, ba sai ka ce mata komai ba. Mujahid karɓa tare da furta to. Ya so ya tambaye sa ko takardar mecece, amma baya son ya cika wa malamin nasa da tambayoyi. A tsakar gida ya cin mata tana wanke kwanukan da suka ci abinci da shi, sai zumbure-zumburen baki take. Dan ina ta ce dole sai ta yi wanke-wanke da yammacin nan wanda ko kaɗan ba ta son hakan. Bayan ya gaida inna da ke zaune tana sauraron labarai a rediyo, kai tsaye nufi inda boss madam take. Yaya Asma, kin yini lafiya? Kallo ɗaya ta musu ɗauke kai ta ci gaba da abin da take. Kan ta ce, ya dai Mujahid, me ke tafe da kai? Ba tare da ya ce mata komai ba ya miƙa mata takarda yana faɗin, karanta za ki ga komai a ciki. Juyawa ta tana kallon hannunsa, harara ta wulla masa kan ta ce, Mujahid, ba na son iskancin banza da wofi. Ya za ka miƙo min wani fefa ka ce in karanta zan ga komai? Ko dai kana azumin bayani ne da baki, ko kuwa raini ne ke neman shiga tsakanina da kai? Ko ɗaya, ki yi haƙuri kar ki huce haushinki a kaina. Ni ɗan aike ne, kuma umarnin hakan aka bani. Don haka, ki haƙuri ki karɓa ki karanta. Ya faɗa yana mai murmushi mai cike da takaicin halayyarta. Fuske takardar ta yi daga hannunsa tana mai jifarsa da harara. Babu ɓata lokaci ta warware takardar. Idanuwanta biyu suka sauka akan kyakkyawan rubutun da aka zana akan farar takardar kamar haka. Assalamu alaikum ya ke wannan ma'abociyar tarbiyya. Bayan ɗimbin gaisuwa da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka. Dan Allah ki ɗan min afuwa zan ɗan takura ki idan ba za ki damu ba. Zan zo ki ɗan min aron mintuna 10 kacal a cikin lokutan ki. Trust me, ba za ki daɗe ba. Ina zuba idanun ganin fitowarki. Kin biya sarautar mata, na gode. Yasir Khalil Sifawa, ɗan makaho. Nana ta kalmar ɗan makaho te. Can ta kamo rigar Mujahid tare da cikuikuyewa. Zaro masa idanu ta ce, Don uban gaya min uban waye aiko ka. Idan kin fita kya gansa da idonki. Rankwashi ta sakar masa ta ce, dan ƙaniyar ka yaushe na soma wasan da kai? Ba za ka gayan ba ko sai na maka shegen duka tukunnan. Inna ce ta saka musu baki, amma dai Allah ya wadaran bakin halinki Asma'u. Wai ayi mutum da ƙanin shi ba shi da abin yi sai wulaƙanci. Yanzu fi sabilillahi me yaron nan ya miki da kike cin zalin saka? Ya ce saƙo aka bashi, kuma idan kin fita kya ga wanda ya aiko miki shi. Amma kin daddage kina ƙoƙarin bugunsa. Ke jikin nauyi yake miki da ba za ki tashi ki je ki duba ba? Maza ki cika shi ya tafi kafin na sassaɓa miki yanzun nan. Ba nan ta so ba ta cika su tana faɗin, mu je, amma idan ka sake na ga abin da bai dace ba zan haɗa ka daga kai har shi in ci ubanku duka. Ta miƙe tare da zaren hijabinta da ke saman igiya ta zira. Kana ta tasa ƙeyarsa zuwa waje. Inna ta bi shi da Allah ya saka maka yaro. Shi kuwa sai matsar ƙwalla kurum yake ta yi don sosai rankwashin ya shige shi. Yana gaba tana biye da shi har suka fito. Yasir na nan tsaye inda ya bar shi. Idanuwan nan nasa maƙale da madubi. Kai ka ce ba makaho ba ne sai idan an gaya maka. Malam Yasir, ga ta nan na kira maka ita. Mujahid ya faɗa cikin rauni, wa zai fashe da kuka. Gaban Yasir ne yanke ya faɗi jin sauyin yanayi a tattare da ɗalibin nasa. Da sauri ya kai hannu yana tattaɓa fuskarsa. A lokaci kuma ya suka samu damar gangarar masa abin gwanin ban tausayi. Da sauri Yasir ya ce, subhanallahi, Mujahid kuka kuwa me ya faru? Wa ya taɓa min kai? Ai bai ma soma kukan ba tukun har sai ya gaya min dalilin da ya sanya ya kawo min ɗan makaho ƙofar gida. Asma ta faɗa ta mai cike da takaicin wannan al'amarin don ta shaida Yasir magana bai taɓa haɗa ta da shi ba tun ma yana ganin sa, balle yanzu da ba shi da ido. Ita ta ma tsani makaho, ko masu barin ma ƙyamar su take yi. Ko taka ta suka akan rashin sani zage su take ta tas. Astaghfirullah. Shine abin da Yasir ya faɗa a cikin zuci. Yau ya sake tabbatar cewa lallai Nura ya yi gaskiya da yake yawan faɗa masa cewa kar ya sake ya tunkari Asma don ba ta da mutunci. Bai taɓa tunanin cewa jahilcin Asma ya yi girman haka ba, tunda har za ta iya kiransa da makaho a gabansa, ba shakka balle a kunya. Ta manta cewa Allah yakan jarabci bawansa ta kowane hanya, ta manta cewa ba shi ne ya ɗora a kansa wannan larurar ba, sannan kuma ta manta cewa ita ma ɗin ba ta fi ƙarfin hakan ya faru da ita ba, ko ma mafiyinsa. Maganar ta ce ta katse shi masa tunanin da yake yi a kanta, ta ce, abin mamaki da yanzu baya ƙara, ko a da da wani idanu kake ikirarin zaka zuba su akan hanya na ganin fitowata? Ab, na ma manta an ce Allah ya maka baiwar gani da zuciya, don haka ba abin mamaki ba ne ba ma idan ka ce min kai ne ka yi rubutu da hannunka. Mai take fuska ce ta ce, ɗan makaho me ke dafa da kai? Kuma ka yi saurin bayani, don ni bani iya juran tsayuwa kusa da makafi saboda na tsane su. Don ma wai kai ne shi yasa nake kai zuciyata nesa. Da a ce wanne da na shuka masa rashin mutunci. Rai tsaye da yayi a cikin glass ɗinsa don sosai maganganunta suka daki zuciyarsa. Ashe dai Asma ta wuce yadda yake zato da kuma tsammani. Lallai ko kaɗan zuciyarsa ba ta yi masa adalci ba wajen kamuwa da santa. Mujahid, ɗan ba mu wuri, ya faɗa cikin rauni. Mujahid ya bi umarnin malamin nasa. Sai da ya tabbatar Mujahid ɗin ya bar wajen, kana ya fesar da wata iska ya soma magana cike da ɗacin rai. Na ji ni makaho ne, amma ba ni na ɗora kaina wannan larura ba. Face Allah da ya halicce ni, sannan ya ɗora min ita, ba don komai ba, sai don ya jarabci imani na ya ga ko zan rungumi ƙaddara da hannu bibbiyu ko a'a. Kowane ɗan adam bai wuce jarabtar Ubangiji ba, don a kullum a cikinta muke. Don haka Malama Asma'u, ina son ki sani cewa ko kaɗan ban ji haushin kalar cin fuskar da kika min ba, illa tausaya miki saboda ke ma ɗin ba ki wuce Allah ya jarabce ki da hakan ba, ko ma wanda ya fi hakan. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafin mai suna Kaiton So, wallafar Hafsat Hafnan, wato Hafnansi. A madadin tashar White Blood Multimedia da na ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.